الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تأثوا في الأرض مفسدين.
نعم.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها.
نعم.
وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
Me dalili?
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار. آذن الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka da muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, tafsirin Alƙur'ani Al'azim lil Atfal.
na babban malami Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, alkhairin Allah ya kai masa, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ci kansa da rahama, cikin karamar hukumar Zaria, Ƙofar Gayan, jihar Kaduna, kuma a Najeriya. Yau ma gashi kaman kullum Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin suratul Baqara. Karatunmu na ƙarshe a nan ya tsaya ƙarshen aya ta 48. Yau Laraba, ƙirgan watan Musulunci 8 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 49, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To, bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya ma Banu Isra'ila ni'iman da ya musu na fifiko ga mutanen zamaninsu, sai ya zama Allah ya fifita Banu Isra'ila a kansu, sai kuma ya ƙara goyawa da nuna musu wata babban ni'ima na cetonsu da ya yi a hannun mugun mutum Fir'auna, ma'ana ya tseratar da rayuwarsu. Allah ya ce wa idh najjaynakum min ali fir'auna, ku tuna mana ya ku Banu Isra'ila yayin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya tseratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen gidan Fir'auna, bi ma'ana waɗanda suke bin tsarinsa, al'adansa, mummunan halinsa. Ya sumuna kuma su al'azab, suna ɗanɗana muku mugunyar azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna yanka 'ya'yanku maza. Wa yastahiyuna nisa'akum, suna barin mata. Domin duk lokacin da aka ce al'umma ba su da 'ya'ya maza sai 'ya'ya mata, to kaskanci ya same su. Domin ita mace ba asiba ba ce, sannan ita kuma 'yar gidan wani ne. Amma 'ya'ya maza su ne asibai, su suke cikin gida, sannan su ƙarfi ke hannunsu na nema. Ila mun gano wannan da kyau. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala yake gaya musu yuzabbihuna abna'akum, ina yanka ƴaƴanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, sannan kuma suna barin mata. Allah ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim, cikin wannan fa akwai ainihin jarabawa daga wurin Ubangijinku mai girma, ma'ana Allah ya jarabe ku. Ila mun fahimci wannan da kyau. Sai mala ya fassara wasu kalmomi guda huɗu. Na ɗaya, ali fir'aun, ya ce abin da ake nufi shine ƙaumuhu, mutanensa, wata ba'ihi, sannan da kuma masu bin sa, wa ahli dinihi, sannan kuma da ma'abota addininsa. Duk wannan suna ɗaukan al. Ila mun gano wannan da kyau. Ma'ana mutanensa, mabiyansa, sannan kuma masu yin addini irin nashi. Wa fir'aun, ya ce da aya ta ce fir'auna, ƙila ya ce an faɗa innahu ismu zalika limalikum bi aini, ya ce abin da ake nufi shine Sunan mai mulki ne, ma'ana sunan mai mulkin da ake ayyana shi a wannan zamanin ko a wannan ƙasar ta Misira, to sai a ce Fir'auna ne. Ƙala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir ya ce wa Fir'aun alamun, in aka ce Fir'auna alama ne ala kullu man malaka Misra kafiran min al-amaliyik. Ya ce alama ne da an ce Fir'auna, to abinda ake nufi shine alama ne na duk wanda ya mulki garin Misra cikin ƙabiloli, kowaye aka ɗauko aka ce wannan shine ainihin shugaban ƙasar Misra ko sarkin Misra, to sai a ce Fir'auna ne. Ilimin gane wannan da kyau, suna ne. Ƙalar Jawahiri, Jawahiri ya ce wa kulla atin Fir'aun, duk wani mai girman kai ana kiran shi Fir'auna. Ko a yau aka samu wani mutakabbirin jabbar, to Fir'aunan yau kenan. Ilimin gane. Wa utatun fara'in fara'ina, ya ce haka kuma aka samu masu girman kai, sai a ce to wayannan fara'ina, wayannan duka fir'aunoni ne. Ilimin gane wannan da kyau, domin cikin abin da Fir'auna ya siffanti da shi kenan. Allah subhanahu wataala ya ce inna fir'auna ala fil ardi.
Inna fir'auna ala fil ardi wa innahu lamina al musrifin.
Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, lalle Fir'auna yayi girman kai a doron ƙasa. Ilimin gane wannan da kyau, ma'ana ya wuce wuri, tajawaz al hadd, ya ƙetare iyaka, bil kufr, da kafirci. Domin cikin girman kan Fir'auna sai da ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce shi ubangiji ne maɗaukaki, la fauka fauqahu, ba wani a samansa. Ila mun fahimci wannan da kyau. Kaga ai ba girman kan da ya kai wannan, domin yayi da awan mene allantaka. Shi yasa Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an, ya sanya mutanen garin Misra din yanki yanki. Kila mun gano wannan da kyau, ya gutsutsura su domin yana ganin babu wani a samansa. Kila mun gano wannan da kyau. Da Annabi Musa ya zo ya kira shi zuwa ga Allah, sai da ya ce wa man rabbul alamin, waye ma ubangijin talikai din? Saboda shi a iliminsa ba wani Allah sai wa? Sai shi. Kila mun fahimci wannan da kyau. Shi sa ma ya ce mahama ne gina masa gene bene wanda zai hau ya fada da Allah Annabi Musa din ma. Kila mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka duk wani mai girman kai sai a kira shi Fir'auna. Yace yasumunakum, da aya ta ce yana ɗanɗana muku. Kala Dabari, Dabari ya ce yuwarrudunakum, ma'ana yana ainihin gangaro muku. Kun gano wannan da ke ku? Wa yaziqunakum, sannan yana ɗanɗana muku, ma'ana yana gangaro muku da ɗanɗanan azaba. Da aya ta ce yastahayuna ay yastabiquna nisa, yana barin mata ala qaidil haya, gwargwadon rayuwa, fala yaqtuluna, baya kashe su. Kila mun gane wannan da kyau. Aya ta ce wa fi zalikum bala, lafazin bala ya ce al-itibar bi ma'ana jarrabawa. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To a cikin tafsiri sai mala ya ce udhkuru ya bani Isra'ila, ku tuna ya ku bani Isra'ila, ni'mati allati ni'mati alaikum, ni'imata akan ku, idh khallastukum min ali fir'auna, yayin da na keɓance ku, na tsamo ku daga mutanen gidan Fir'auna. Wa qad kanu yuziqunakum su'al azab, sun kasance suna ɗanɗana muku mugunyar azaba, bi dhabhil abna, da yanka 'ya'ya maza, wa tarkul banat, da kuma barin mata. Ilimin gano wannan da kyau. Ma'ana suna yanka maza sannan kuma suna barin mata. Kuma ko a yau aka samu haka, to al'umman da suka tsinci kansu a cikin wannan jarabawa, to an kashe su mutuwa tsaye. Ilimin gano wannan da kyau. Shi yasa kuke ganin wannan al'umman ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani guntanci da aka yi a baya, Yau mutanen ƙarshe su ma suna yi. Al'umma ce mafificiya babu kamata. Kun ga mutanen Fir'auna su yanka maza su bar mata. Jahiliya su kuma su kashe mata su bar maza. Su kuma na yau ba su son mazan, ba su son matan. Kila mun gane wannan da kyau, ba sa so. Cikin abin da yanzu za a ga mutum gaban shi yana faɗi, ya ji matan shi za ta samu ciki. Kila mun gane. Ko kuma a ce gashi za ta haihu. Yau tashin hankali kenan ga rayayin yau. Shi fa ba a bakin cikin zuwan shi duniya ba, amma shi yana ma wani bakin cikin ya zo ya hau ƙasan Allah, ya ci abincin Allah, ya sha ruwan Allah, ya zuƙi numfashin Allah. Shi baya sha'awa. Shi abin da yake so kawai shi ya rayu ya ƙare ya zama aftar. Ka yi makanka tsiya in baka sani ba. Haihuwa rahama ne, kyautan Allah ne, kuma baka san wanda ka tare ba. Ka tare ma kanka ne, ka tare ma al'ummanka. Haka ne ko ba haka ne ba? Yanzu ga alarama yana jan mana baki. Da an tare shi za mu amfana? Kaga ba za a amfana ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi sa wani tsiyan muna yin makawunan mu ne. Kuma wallahi ribar da take cikin haihuwa ba ma san da kake raye ba ne, sai bayan ka mutu. Bayan ka mutu ribar take. Domin ɗan da ka haifa aikinka ne, tarbiyyar da kai masa, kulan da ka yi da shi, sai ya bi ka har cikin kabari. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum ba shi da wani abin da ya aikata, ba mutum ba shi da wani aiki sai abin da ya aikata, bai da wani sakamako face na aikinsa da ya aikata. Wa anna sa'ihu sawfa yura, da sannu kuma wallahi aikinsa ne zai gani. Thumma yajzahu jazaa al-awfa, sannan Allah zai sa kanka mishi cikakken sakamako. Da haka alwaladu min kasbi abihi, da yana daga cikin aikin babansa. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza mata bunu adam, nan adam ya kwanta ya mutu, in qada amaluhu, duk aikinsa ya yanki. Duk wani aiki da ka sani, sallah ne ba za a ba shi lada ba. Ya gama sallah, da mutum ya mutu ya gama sallah. Azumi ne ba za a ba shi lada ba, da ka mutu ka gama azumi. Zakka ne ba za a baka wannan ladan ba, wanda kai ya isa. Aikin haji ne ba za a baka ba, wanda kai ya isa. Sai dai guda uku tallintal. Na farko ya ce sadakatin jariya, sadaka mai gudana. Na biyu ilmin yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfanuwa da shi. Na uku waladin salih ya da ulahu, yaro salihi da yake masa addu'a. Ilimin gano wannan da kyau. Amma da yake shedan ƙwararre ne, sai ka ji masu ƙin haihuwa abin da suke to ai tarbiyyar ne da wahala. To algafata malam, kuma na ji da wahala, don kuma aka yi fa akwai daɗi. Haka ne ko ba haka ne ba? Shi ai tarbiyyar ne, ba haihuwan ba ne, tarbiyyar ne. Wallahi yadda aka tsaye aka tarbiyyance ka, aka samu taimakon Allah, kai ma in ka tsaya Allah zai taimake ka.
Wani sakare ma abun banza wai hana shi haihuwa, ai ko famfas ya ishe ka. Kaga abun banza. Shi famfas ne yasa ya je yana kyaman haihuwa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka mu gane cewa ashe kyaman haihuwa ba naka ba ne. Kuma in ka ci gaba da yi, ƙarshe sai ka zama fir'aunan yau, kai ta kashe 'ya'ya. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa kuka ji malam ya faɗa, ya ce yuziqunakum su'al azab, ina ɗanɗana, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, bi dhabhil abna, da yanka 'ya'ya maza, wa tarkul banat, da barin mata. Wa fi zalikum, ai ya ce Allah ya ce wa fi zalikum, cikin wannan, ai in ja'i, cikin wannan tseratar wanda Allah ya muku, bala'un min rabbikum, akwai jarabawa cikin wurin Ubangijinku. Bala'un min rabbikum, ai ihsani min rabbikum, akwai kyautata wurin Ubangijinku, azimun, mai girma. Kun gane wannan da kyau ko? Ashe ya zamo cewa gashi al'umma rayuwarsu na cikin bala'i, a zare su, to wannan ni'ima ce mai girma jama'a. Domin duk cikin ni'imomi kyauta da Allah ya maka ba kamar rayuwa. In an ce rayuwa kuma shine daga ran da ka zo duniya zuwa nan da za ka shiga kabari. Komai da ka sani na dacewa da asara a ciki ake kullawa. Wanda ya je lahira, kaga lahirar shi ta yi kyau a wannan wizin daga zuwan shi duniya ne zuwa komawa. Duk wanda ga lahirarsa ta munana, shi ma a wannan tsakanin ne. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa dan adam ba shi da jari irin rayuwarsa, kai da ka tozartar da ita. Shi yasa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka gane haka, ita rayuwa ne gaba ɗaya suka siyar ma Allah. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum.
إن الله اشترى من المؤمنين
أنفسهم.
أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina ko anfusahum, lalle Allah subhanahu ta'ala ya sai rayukan mummunai, ya sai rayuwarsu, bi anna lahumul janna. Allah ya ce domin su suna da aljanna. Sai suka miƙa rayuwan gaba ɗaya, sai Allah ya ba su aljanna. Sakan minti suka ce Allah mun baka, mu kuma yau fa rayuwar mu tamu ne. Balma wanda muke kyama mu bashi lokacin mu Allah ne. To abin da yake da alaka da Allah ba ma sha'awa. Ka ba Allah awa ɗaya a masallaci yana wahala. Tsakanin magariba da isha ya kasa ba Allah, ya san Allah na awa ɗaya. Bayan subahi ya kasa ba Allah awa ɗaya, balle a yini ya ba Allah awa ɗaya. In ka ji ayi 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 a tashi, to na Allah ne. Mana shi yake da lokaci. Shi sa shi ma Allah sai ya cire hannun shi a kanmu, sai ya zama ba ruwan shi da mu, ya mu ne mu tafi da kanmu. Wala takunu kallabina nasullaha.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Ina matsayinsu? Ulaika humul fasiqun.
أولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wala takunu kallabina nasullaha, kakwai kamanceceniya da wayanda suka bar Allah. Fa ansahum anfusahum, sai Allah ya shagaltar da su kawunansu, sai ya basu da kawunansu, sai zama komai da ka sani ba sa iya kullawa, ya kuce musu. Kuma ku rinka kallo, kowa ya kalli kansa. In yi kwamfiyarin da shekarunsa da shekarun waɗanda suka wuce gabaninsa, ko duniyan ne su wanda suka wuce gabaninka sun same ta a shekaru irin naka fiye da wanda kai yanzu kake samu.
Kai kuma ga sha ka wuce ma shekarun, baka samu 1 bisa gomansu ba, saboda su a wancan lokacin sun damu da Allah. Haka ne ko ba haka ne ba? In ka kalli kanka, ka kalli gidanku, ka kalli anguwanku, ka kalli local government ɗinku, ka kalli jihanku. A baya da suka damu da Allah, sai Allah ya sauke musu manya-manyan cibiyoyi. Kaga jihar Kaduna a wancan lokacin da ya zamo abin da ke gaban jiha addini ne, 'yan addini ke jan jiha, sai dinga gangaro musu da baki. Ala Bakar Gumi ba dan me ba dan jihar ba ne. Sheikh Abubakar Tireta ba dan jihar ba ne. Sheikh Rabi'u Daura ba dan jihar ba ne. Sheikh Sunusi Gumbi ba dan jihar ba ne. Ka dinga tara su, duk waɗanda suka haska Kaduna ba 'yan jihar ba ne. Sai zama ba inda take matattara ta alheri irin jihar Kaduna. Sai zama hatta 'yan boko, 'yan duniya, ba inda suke so su gansu da gida sai me? Sai jihar Kaduna. In ka gangaro Zariyan, duk wani mai kuɗi a wancan lokacin sai ga shekara 17, 18 ya kuɗi. Kai kuma na yau shekaranka 45, 50, baka wuce kuta yaumin ba. Binda za ka ci ma yana fin ƙarfinka. Su kuma a wancan lokacin sun kalli janibin Allah. Idan mai kuɗi ne ya gama gina gida, sai ya ɗauki wani sasa, sai ya ɗauki malamin allo, ko ya ɗauki malamin zaure ya bashi. Wai alal aƙalli ya ije ma al'umman anguwansa alheri, ya fatattaki jahilci da arzikin da Allah ya bashi. Kila mun gano wannan da kyau. Wannan yasa ga sunan da yawa mun tara baki. In ka ji ana cewa shugaban Sakkwatawa mazauna Legas, Malam Na Iya, ba ɗan Zaria ba ne. Kila mun gano wannan da kyau. Ka ji ana Malam Ɗan Argungun, ba ɗan Zaria ba ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Ka ji ana Malam Ɗan Sakanau, ba ɗan Zaria ba ne. Ka dinga bin su, ga sunan da yawa. Zuwa suka yi, attajiran zamanin suka rungume su, sun gana Allah, suka saukar magarin da alheri. Shi kuma a lokacin Allah ya ce, to ga yana ije muku cibiyoyi da yawa. Sai aka kawo muku Jami'ar Ahmadu Bello, sai aka kawo muku Depot, sai aka kawo muku Aviation, sai aka kawo muku NITT. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk wani alheri aka dinga zazzagewa. A yau kuma sai aka samu khalafa min ba'di mukhalifun. Kila mun gano wannan da kyau. In ka zo masu mulki, in ka zo masu dukiya, ba wanda suka ƙi jini irin malamin addini. In dai kana alaƙanka kanka da addini, ina suna baƙin ciki su ga za ka ci gaba. Sai Allah ya ga nan yana sace waɗannan alkhairin da ya zuba. Yanzu kana dai gani an kawo FCE ne Zaria, School of North Zaria, Law School Zaria, ga arna nan National Open University, ga arna nan suna rubuta petition ba su yadda ba. A da sun isa samu bakin magana. Me yasa suka samu bakin magana? Saboda kuɗin kun canza, kuɗin kun canza.
Saboda ku ba ahalin abin ba ne ba, ba ku yi macin ba. Kuma billahi lazi la ilaha illa sai an dawo. Matsayinka ne mai mulki, in dai janibin Allah bai karɓa a wajenka ba, wallahi sai ka samu ilbasi da dabashin a mulkinka. Matsayinka na mai dukiya, in dai ya zamo janibin Allah, addini ba shi a gabanka, wallahi sai ka samu ilbasi, iltibasi, sai ka samu dabashin da rudu wallahi a cikin dukiyarka ba za ka kullu ba. Kana kwanciya ka mutu, banzaye su fara kai ko. Wani mutum ya kwanta ya mutu ko wata 2 bai yi ba. Makwabcinsa ya ce kawai ya fito ne ya ga motoci, ashe wai 'yan uwan matan ne suka zo suna zaga gidan. 'Yan uwan matan suna zagi suna cewa to nan ɓarayin da yan an zo nan zaki zaɓa. Bai wata 2 ba, ana sa tuf ɓangare kaza. Matan da ya rabu da ita, ita ma 'ya'yanta suka yi mata waya, gobe ta zo da nata. Ita ma ta ce mu nan ɓangaren ne. Kai kuma kana can kana ansa hisabi, ba kai amfani da damanka ba. Jama'an gane wannan da kyau ko? So daga mu gane wannan da kyau. Allah ya ceci rayuwa babban magana ne. Allah ya ce wa asalin bala, asalin bala'i al-ihtibar shine jarabawa. Wa qad yakunu bil khair wa shar, jarabawa yana zuwa da alheri, yana zuwa da shari. Wala nabluukum bisharri wal khairi fitna.
ولنبلوكم بالشر والخير فتنة.
Na'am.
وإلينا ترجعون.
Allah ya ce wala nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce wallahi za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi. Allah ya ce duka jarabawa ne. In ka ganka cikin kunci, naka kwashin faifa din kenan. In ka ganka cikin walwala, naka kwashin faifa din kenan. Kai da kunci ya zo maka, to abin da ake so shine kai istirja'i, ka koma zuwa ga Allah. Shine ma'anan wa ilaina turja'un, zuwa gare mu makoma take. Kai da walwala ya zo maka, abin da ake so ka gode ma Allah. Shine ma'anan wa ilaina turja'un, zuwa gare mu makoma take. Shan ka koma zuwa ga Allah, ka yi istirja'i, sai aminci ya biyo baya. Nan ka koma zuwa ga Allah, ka yi godiya, sai ƙari ya biyo baya. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi yasa kuka ji Allah ya faɗa wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ya ce cikin wannan akwai jarabawa daga wurin Ubangijinku mai girma. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Sai Allah ya ce wa idh faraqna bikumul bahara, ku tuna mana ya ku banu Isra'ila, yayin da Ubangiji subhanahu wataala ya kece muku teku, fa anjaynakum, sai Allah ya tseratar da ku daga dai Fir'auna da ya ɗauki ɗan mara cewa sai ya yi muku yankan kajin biki, ya ce sai ya yanyanka ku, la'uqatti anna
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف.
Ya ce la'uqatti anna aydiyakum, Fir'auna ya ce wallahi sai na daddatse hannayenku, wa arjulukum, da kafafuwanku, min hilafin saɓani. Zai datse hannun dama da kafan hagu. Ya ɗauki wannan alwashi. Wannan ya sa kuka yi gudun hijira ko kamo hanya, suka yi sammako domin komai da ka sani Fir'auna zai yi a kansu. Shi fa mai mulki, ina gaya maka, ya lafiyan kura balle ta hauka. Wallahi ko musulmi ne kaje taba mishi mulki, in ku ɗari nawa ne, wallahi sai ya karar da ku. A lokacin giyan mulki zai motsa.
Duk da ake ta maganan bandits a wannan ƙasa, ina rantse maka da Allah ba su je sace Tinubu ba tukuna. Ila mun gane. Ba su je satan Tinubu ba. Ko su ce bari su je su saci gwamnan jiha. Ranar za ka gane cewa akwai jami'an tsaro. Duk abin da ka sani za a iya yi sai an karar da su. An ka ji ana cewa sun fi ƙarfin gwamnati a kanka ne, ku kuma gwamnatin yawa. Ila mun gane, ta ga ya kamata a rage ku tukuna. Isa lokaci bayan lokaci sai wata jirgi ta yi kuskure ta saka muku bama-bamai. Amma ba za ka taɓa ganin ta yi kuskure ta faɗa Bila ba, kuma tana wuce Bilan ba iyaka, saboda a nan akwai matakan tsaro. Ga jami'an tsaro nan kala-kala, har da na numfashi, wanda su kawai haka suke shinshina suke yi, da ka zo sai sun gane ka. Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka in kaga irin wannan, to a kanka ne kai talaka. To ballantana a ce kuma kafiri ne. Shi yasa Fir'auna ya rufe ido, su kuma suka yi gudun hijira, suka kamo hanya. Shi kaga ya halasta sanda aka samu mugun shugaba zai kashe musulmai su yi hijira. Su yi hijira, ba su ce a'a su daɗi daɗi mutuwa ba, shahada suke nema. A'a, shahara kake nema na banza. Za ka kashe kanka ne a banza. Tsoro a nan halas ne. Annabin Allah ne Musa, mai rank ɗin ulil azmi minar rusul, da ji za a halaka shi, a halaka masa mutanensa, sai ya ja gaba wajen gudu. Kai kuma a yi maka waya, a gaya maka ga abin da fa mutanenka suke ciki, wai kai shugaba ka kasa yin musu umarni ka kautar da su daga wannan halaka. Ko kuma dan daƙiƙai ne har yanzu shugabanku ne. Ya ja an kashe ubanka, ka zama maraya. An kashe yayanka, an kashe matanka, an kashe 'ya'yanka, wai shugaba ne. Billahi lazi wannan ba shugaba ba ne. Shugaba hatta na dabbobi, hatta na dabbobi takan sace al'ummanta daga bala'i ne. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinn wal insi wat tayr.
الجن والإنس فهم يوزعون.
والطير.
والطير.
Fahum yuza'un.
فهم يوزعون.
Hatta ƙaƙa.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيتها النمل ادخلوا مساكنكم.
Na'am.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinn wal insi wat tayr. Allah ya ce muka tayar ma Annabi Sulaiman da rundunansa na mutane da ainihin mai dabbobi. Mutane da aljannu da dabbobi, fahum yuza'un, ana kange su. Kowanne ɓangare suna tafiya kan tsari. Hatta idza atau ala wadin naml, har lokacin da suka zo wadin tururuwa, qalat namlatu, sai ɗaya daga cikin tururuwai ta faɗa. Tunda ta hango rundunar Annabi Suleiman, tururuwai kuma ƙanana ne, su kuma mutane ne, aljannu ne, tsuntsaye ne, sun ɗara wannan tururuwa. Ƙala, sai ta ce, ya ayyuhan namla, ya ku taron tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shige cikin ɗakunanku. La yahtimannakum Sulaiman, kar Annabi Sulaiman ya zo ya didima a kanku, fahum la yashkuruna, alhali bai sani ba. Dabba ta ce al'ummanta su shige su gudu, sai ga kawai kai mutum wanda wannan dabban ta fika.
Kai no going back, daɗi daɗi mutuwa. Me yasa kai baka mutu ba? Ka je ka shige underground, underground sai da aka haƙo ka. Me yasa baka fito ba? Ila mun gano wannan da kyau. Duk sanda aka ce gashi mutuwa, halaka ta fuskanto al'umma, mai hankali gudu yake yi. In ka ga fitina a nan kofan gayan, kai da baka je ba kafi alheri fiye da wanda ya je. A ka gudu ne ka bata. Amma shi ya ce ku tsaya, kuma har yanzu kuna jiran ya dawo ku bi shi. Kila mun gane wannan da kyau. Wallahi hankali bai amfani ba, tunani bai amfani ba. Ga shugaban malamai yanzu ya shigo, a ce ga wani yanayi tarin caɓe, to ya ja mu a gaba ne mai gudun hijira. Amma ya ce mu kutsa, eh, mu ce sai ka dawo ma naɗa wani. Ila mun gano wannan da kyau. Ita ce magana a yi. Kun gano wannan da kyau ko? To haka Annabi Musa ya tattaro al'ummarsa, Fir'auna ya biyo su, sai ga sun zo gaban teku, gaba kura baya su yaƙi. Suna waigawa suka hango Fir'auna, gabansu kuma teku ba dama a wuce. Shine Allah ya ce falamma tara aljam'an.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Na'am.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Na'am. Wa auhayna.
وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Na'am.
فانفلق فكان كل طود كل فرق كالطود الهضيم.
Kullu firqin. Ka daudil azim.
كالطود العظيم.
Allah ya ce falamma tara aljam'an, yayin da Annabi Musa da rundunansa suka hango jama'an Fir'auna, qala ashabu Musa, sai sahabban Musa suka ce inna lamudrakun, mu fa an riske mu, an kama mu. Budan bakin annabin Allah Musa sai ce qala kalla, ba kama mu ba. Inna ma'i rabbi, lalle ubangiji na na tare da ni, sai ya hadini, kuma zai shiryatar da ni. Ku sa ido ku ga ikon Allah, muna tare da Allah. Saboda mummuni na hakika duk rintsi ba ya barin Allah. Duk yadda abu ya jagule, shi zai koma ya jingina ga Allah ne. Domin billahi lazi ba wani wanda zai baka mafita irin Allah. Duk wanda zaka dogara gare shi, da ka bar Allah ka faɗi. Allah ya ce fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, anidrib bi asakal bahar, sandan nan da ke hannunka da ki tekun nan. Fadaraba, sai ya buga, fanfalaka, nan da nan kawai sai tekun nan ta kece ta rabe biyu. In aka ce falak, rabewa wanda ba alaman haɗuwa, ba tunaninta. Yanzu yanayin da muke ciki falak ɗin kenan, dare ya tafi ko ba haka ba, yini ya shigo. Shi sa ka je Qur'ani sai Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq.
قل أعوذ برب الفلق.
Ka ce ina neman tsari ga ubangijin safiya, wanda yake rabe dare ta yi gaba, safiya yini ya me ya shigo. Yanzu ka sa ido ne kaga alaman dare, kuma haka zai ta ci gaba. Haka ne ko ba haka ne ba? To shine ma'anan fanfalaka fakana kulli firqin ka daudil azim. Sai zama nan an tare, nan an tare, tsakiya kwalta ne, zubin Allah. Ilimin gane wannan da kyau. Nan da nan suka wuce, sai ga Fir'auna shi kuma. Ilimin gane wannan da kyau. Shi.
Shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا فأتبعهم فرعون.
Fatbahum fir'auna.
فأتبعهم فرعون بجنوده.
Wa junuduhu ko baghyan.
وجنوده بغيا وعدوا.
Hatta.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai aka ce da shi
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Fal yawma.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ya ce hatta idza adraka hulgarqu, har lokacin da ainihin nutsuwa ya riski fir'auna, ina zuwa ya shiga tekun sai ta haɗe. Qala amantu, sai ce na imani, annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il, na imani irin na banu isra'ila, wa ana minal muslimin, ni ina cikin musulmai. Ya Allah ce al'ana, yanzu ta yi SPR. Kalmar shahada ma in baka yi ta a lokaci ba, ko lokacin da in kai aikin banza. Al'ana, yanzu, wa kada asaita qablu, bayan ka saba kafin yau, wa kunta minal mufsidina, ka zama cikin mabarnata. Fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tsayar da kai da jikinka ba da ranka ba, litakuna liman khalfaka aya, domin ka zamo aya ga wanda za su biyo bayan ka. Kila mun gane wannan da kyau. Shine a nan Allah yake tuna ma banu Isra'ila wa idh faraqna bikumul bahra, ku tuna lokacin da Allah ya kece teku da ku, fa anjaynakum, sai ya tseratar da ku, wa agargana ala fir'auna, sai ya nitsar da mutanen fir'auna, wa antum tanzuruna, alhali ko kuna gani. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa a nan sai fassara kalma ɗaya, faraqana ai falaqana, ma'ana muka rabe kenan. Sai ya ce wa idh faraqna bikumul bahra, ku tuna lokacin da muka kece teku da ku, ai uzkuru, ku tuna aidan kuma, idh falaqna bikumul bahra, yayin da muka rabe teku da ku, hatta zaharar lakum al-arda yabisatan, har lokacin da ƙasa ta bayyana muku busassa, famashetum alaiha, sai kuka yi tafiya akanta, famashattum alaiha, kuka yi tafiya akanta, fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa garagana ala fir'auna, muka nutsar da mutanen fir'auna, wa garagana ala fir'auna, muka nutsar da mutanen fir'auna, aina jainakum, muka tseratar da ku, min al-garqi, daga me? Daga nutsuwa. Wa garagana fir'auna, sai muka nutsar da ainihin fir'auna. Kun gane wannan da kyau ko? Ma'ana ai najaynakum min al-garaq, muka tseratar da ku daga nutsuwa ku, wa garagana fir'auna, muka nutsar da fir'auna, wa qaumuhu, da mutanansa, wa antum tanzuruna, alhali ko kuna gani, ai wa antum tashahiduna zalika, ku kun halarci haka din, kun gani ma idan ku. Faqad kana ayatun bahira min ayatin lahi fi injayi awliyaihi, ya ce hakika aya ce wanda take karara, min ayatin lahi, daga cikin ayoyin Allah, fi injayi awliyaihi, ta yanda Allah ya tsirtar da waliyansa, wa ihlaki ada'ihi, Allah ya halakar da makiyansa. Kila mun gane wannan da kyau. Wannan aya ne karara, zamo cewa gashi rundunan Allah, Allah ya tseratar da su, makiya Allah, Allah ya nutsar da su ya kashe ku. Wannan yana nuna Allah baya son waɗannan, yana nuna Allah yana tare da waɗannan. Wannan aya ce katuwa. Mala ya ce fa'ida, ya ce ga wani ƙarin fa'ida. Ya ce sababu taqatili zukuri min bani Isra'ila, dalilin da ya sa Fir'auna ya dinga kashe maza cikin banu Isra'ila. Ma rawahu al-mufassiruna, shine abin da malaman tafsiri suka ruwaito a cikin tafsiransu, anna fir'auna ra'a fi maname, cewa fir'auna ya gani a baccinsa, kana nara aqbalat min baitul maqdis, cewa ga wata wuta ta fuskanto baitul maqdis. Ila mun gano wannan da kyau. Yace makan ladhi sakana fihi Yaqub, shine wurin da annabi Yaqub ya zauna alayhi salatu wassalam, aminci Allah ya tabbata a gare shi, wa auladihi, da 'ya'yansa. Wa hadat bi Misra, ita wutan kuma ta gewaye garin Misra. Wa haraqat kulli qibtiyyun biha, ta ƙona duk wani Baƙibɗe, duk wani Baƙibɗe wutan ta ƙona shi. Walam ta ta'arda li bani Isra'ila, amma wutan bata zo inda banu Isra'ila suke ba. Kila mun gane wannan da kyau.
Fahalahu zalika, wannan yanayin sai ya zamo cewa Fir'auna ya firgita da shi. Ga wuta ta ƙona Kibdawa, amma ta sha makance Banu Isra'ila. Wasu ala kuhanata an ru'yahu, sai ya tambayi bokaye kan wannan mafarkin nasa. Ya tambayi gantalallin gari. Ila mun gano wannan da kyau. Domin da abu ya rikice maka ko ya rikice miki, kika je wurin boka, kin balbalce, kin lalace. Ka balbalce, ka lalace. Don ni ban san wani gantalalle a duniya irin bokawa, ko ubanka ne kuwa. Kila mun gano wannan da kyau. Ni dai na riga na faɗa. Wallahi ko babanka ne, ban san wani gantalalle a duniya irin mai bokanci ba. Tunda shi yanzu ya je ya haɗa kanshi dawa da Allah. Shi ba da kaga mutum ya gyara ɗaki, yana cewa ne ka kawo ƙaran Allah. E, yanda in wani mutum ya cinye kuɗinka, ya fi ƙarfinka, za a kai shari'a court ko magistrate court. To haka boka da ya gyara ɗaki, shi ma yanzu ka kawo ƙaran Allah ne. Wani malami a Kano ya ce mana wallahi akwai wani boka a Kano da an ce ya yi bako, kana shigowa ya ce aha, Allah ya kasa kenan. Sai wa? Sai shi. Duk bala'o'an da waƙa suna faruwa a ƙasar nan, wallahi bokaye ne. A kaje ana kama barawo mai sanan waya ko mai sanan kuɗi, kana duba nan ƙungurinsa sai ka ga galayu ko guraye. Malam Ma'az ya bashi? Eh? Ko Dr. Jamil ya bashi? Wa ya bashi? Boka ya bashi. Sa'a ne. Sa'a ne a rashin sa'a. Karuwa sai ga tana da shi a kitso. Sa'a ne aka bata. Mai mulki sai ka same shi da ƙurumboso. Wanda sarki ya mutu, ana zuwa za a yi mishi wanka, a ga su ƙulalai. Ana budewa ga kwakwalwan jariri, ɗan shi guda ɗaya jiyo. Ya ce ranka ya daɗe, haka aka cika. To mu Allah ya tsare mu. Bai sake shiga ɗakin wankan ba. Galibi masu mulkin nan da kake gani, mulkin siyasa na gargajiya, sai daidai. Allah sai daidai.
Suna mu'amala da su.
Suna mu'amala da su, sun fi son su fiye da mu. Shi yasa da mun zo bugawa sai su ce za su goyi bayan su. Mu kuma mu ce ba ku isa ba, sai mu haɗa mu share su. Ai ba lafiya ba ne kare sa ka sun ƙyale mu. Amma wallahi sun fi son su. Saboda su ne za su gansu su faɗi. Mu kuma a'a, za mu gaya musu gaskiya ne. Kun gane wannan da kyau ko? Su ne ana matsawa sai su je su miƙa musu. Ko su ce an maka binne-binne a gida. A inda wannan sautin nawa yake tafiya, wallahi labarin da zan gaya muku yana kaiwa wajen. Malamin da abin ya faru ko bokan da abin ya faru mun san shi. Ya tafi gidan wani mai sarauta a cikin yanki yankin nan. Ya je sun gama duk abin da za su yi, sun gaisa, ya ce zai taɓa ruwa. Ga bayi na a zaure, yana shiga ya kwakule-kwakule ya tona layu. A shi akwai wasu kafintoci a sama, su kuma suna ganin shi.
Yila mun gane. Su kuma suna sakowa suka yi sallama da ranka ya daɗe. Suka ce mutumin nan da ya fita ɗazu ya yi wasu binne-binne a bayan gidanka. Ku nuna mu wurin. Suka nuna, ya ce a tone. Ana tone sai ga wasu 'yan kan layu. Bayan azur sai wannan mutum sai ya bugo ma wannan ranka ya daɗe waya. Ce na yi mantuwa. Na shigo gidanka, na ga an saita gidanka. Akwai abubuwan da matuƙar ka kuskura, wallahi ka shiga inda suke sai wani ba kai ba. Ce domin ina shigowa na fara ganin alamu, da na dawo gida na gwada, yanzu gashi ya nuna min inda yake, inda yake. Shi ma an gwada mishi inda yake. Ya ce to ranka ya daɗe, algaba da malai yanzu ya za a yi kenan? Ya ce ai sai an yi gaggawan tone su. Shi to yaushe za ka zo? Ya ce ai ranka ya daɗe, a dai gaggauta. Ya ce to rana ita yau. Ya ce ranka ya daɗe, za su cinye ka. Ba za su cinye shi. Ta mutanen nan matsiyata ne na gaske mala. Billahi lazi ba dan Allah ya haɗa su da irinmu ba mala, da kun bani dinga cika baki na ƙarya. Mu gashi kullun keta ku muke yi. Wallahi lafiya kaman ka sani, ga fuska na nan kaman biredi. Saboda ba abin da za su iya mana wallahi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ya ce to yanzu yaushe ga nan da kwana 3? Ya ce ranka ya daɗe, abin fa babba ne. Ya ƙosa ya dafa ya karɓi nashi. Ce to goben Allah ya kai mu da hantsi. Ya kuma ya ije matasa da bulalan doki. Aka je aka zaga wuri, aka zaga, ya zuba wasu turare, ya zuba wani karaunu, ya sa wani kasko, ya kada, ya kada, ya kada. Ya laluba ba labari. Ba labari. Yanzu an samu jasus ba. Aka duba, ya ce to gashi ba a gani ba. Ce ai ranka ya daɗe, na gaya maka babban abu ne dama. Ai dole in sai an tsaya tsaye. Yanzu kaga nan da nan an kau da shi, na so dai sai ta cika. Ya ce to ko su ne waɗannan? Zaro. Ko su ne waɗannan? Ya ce ranka ya daɗe, tabbas ko su ne. Sai ya ce to wane da wane suka fito, ce ku ɗaga mun shi. Ya ce ku ba shi kashi. Ya ce ka zo ka haƙa. Ce madamfara. Ana zanen shi na gama kai shanya zanen da yake shaidani ne, saboda kar a ji a mai sirrin shetonu. Mu mun san shi, na gaya maka. Ba zan ja sunan hakimin ba, ba zan ja sunan malamin ba, ba zan ja sunan bokan ba. To duk inda ka ga abu wallahi su suke jefawa haka kawai Isra baka da Allah. Mace fa aka same ta a zariyan nan, wallahi a zariyan nan take. Sautin nan shi ma yana shiga gidan bokan da ya abin. Dalilin faɗana da shi kenan. Har yanzu ina gaya maka bugawa muke yi. Ni ko dama cikin abokan gabana akwai bokaye.
Da duk wani lalataccen malami, wallahi ko a gidan sunna yake mun sarƙa da kai. Ba wani daga kafan da zan maka, ban ga dalilin, ban san wani abin da zai ceci mutane irin tauhidi ba, ban san wani abin da zai ceci mutane irin sunna ba. Wannan ina gaya maka, na je ma'aikatansu ne, sun san ɗan angomu ne, suka ga na kalle shi na watsar ne. Bayan na fita, ni da wani abokina ne, akwai mun je wajen yayan abokin ne, ina digiri lokacin a FCE. Sai muka shiga wannan wurin, ce wani ai ga ɗan anguwanku, ya ce ai na gan shi. Ci ai wannan yaro, wannan yaro ai kaza kaza, ya kace kace da ni. Ya ce hanyar abincinmu yake mana bakin ciki, wai hanyar abincinsu nake musu bakin ciki. Ya ce amma in mun san wata ba san, in mun san wata ba mu san wata ba. Ya ce duk bakin cikinsu ga yana wai bakin cikin wai suna sa riga, suna gida, suna hawa abin hawa. Shi ne yake ba wannan abokin yayan abokin namu labari cewa ko wata mata kawai mijinta ya tashi daga nan Zare sai ya koma Kaduna, sai ya jefa ta a makaranta. Ya ce kwastoman shi ne sosai. Ya ce aka ɗauki lokaci bai ji motsinta ba. Ya ce ran nan gari ya mai zafi sai ya buga mata waya. Na gajiya ba gajiya. Shajiya ba ki gane mai magana ba? Ta ce wallahi ban gane ba. Ce subhanallahi, yanzu nan ban na ma ba ki da shi malam wani? Ta ce a malam ina uni ina gajiya. Malam ka yi haƙuri. Ya ce hajiya ina ce? Ta ce ka yi haƙuri malam, ai ka san mun ba Zaria, wallahi mun dawo Kaduna, ko muna dawowa mai gida ya jefa mu a makaranta, ana kai mu makaranta aka ce duk wannan abu haramun ne, shirka ne, kafirci ne, ni kuma wallahi na tuba. Hajiya watan kin tuba? Ta ce wallahi na tuba, wallahi na tuba, ai tunda muka zo nan ai mu yanzu ba ma zuwa Zaria. Ya ce to shikenan hajiya, abin da ne niyan gaya miki, bari kawai shikenan tunda kin tuba. Sai ya kashe waya. Kaji matsiyaci. Ita kuma tana jin haka raunin imani, sai ta kira shi. Sai ya ce ai tunda kin tuba shikenan, dama tauraruwanki ne jiya. Na ganta da daddare a wani yanayi, na kira kin baki labari, to kuma kin ce kin tuba, to ai in kin tuba shikenan. Ta ce wallahi malam na fasa. Ta ce wallahi malam na fasa tuba, wallahi malam gaya mun, wallahi na fasa. Kaga ta koma zuwa ga Allah, ya me ya jawo ta. Ya ce ma wannan yayan abokin namu, ya ce wallahi bai rabu da ita ba, sai da tura mishi kuɗi masu nauyi don a yi mata aiki. Shi ne wai in mun san wata ba mu san wata ba. Wallahi sautin nan yana shiga gidan shi. Yaushe wannan irin waɗannan mutanen, ƙazaman mutane, macuta, azzalimai, za mu tsaya mu daidaita da ku? Mu daidaita da ku ta ina? Yayin yanzu maza, mata, yara, manya, aikin kenan. Makwabtan masallacin nan ba a rasa boka. Ina gaya maka, ga sunan ana da su maza da mata. Za Allah ya yi gaskiya, man ataka hinan aw arrafa fasadaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ka gama zuwa wajen shi ka kafirta, ka je leƙen asiri baka yadda ba sallan kwana 40. Kaga shi total lalatacce ne.
Jama'an gano wannan da kyau ko? To kun ga su suka kai Fir'auna suka baro. Fir'auna sai ya tambayi bokaye akan mafarkin da yi. Faqalu, sai suka ce, yuladu fi bani Isra'ila gulaman, za a haifi wani yaro ne cikin banu Isra'ila, yakunu halakaka, zai zamo sanadiyan halakanka, wa zawali mulkika, da ainihin gushewan mulkinka, ala yadihi, a hannunsa. Shi wannan yaro da ya zo ka tashi aiki. Fa amara Fir'auna bi qatl kulli gulam yulad fi bani Isra'ila. Da wannan Fir'auna sai ya umarni duk yaran da aka haifa cikin bani Isra'ila a kashe shi. Haka sai da ya kashe 70,000. Sannan ne fa aka zo aka za a waye gari ba mazaje, sai aka ce to wannan shekara a yanka, wani shekaran a basu. Ayin Allah ya kaddara sai ka mutu, sai ka mutu ba. Kaga Allah gwani sai biyo mashi ta abin da yake ganin ba zai yiwu ba. Kila mun gano wannan da kyau. Ba wai don nuna tasirin bokayen ba, a'a, wai ka gane in Allah ya kaddara abu ba boka ba, kowa ka je wurin shi sai ya same ka. Aka ce shekaran da ake barin mazaje aka haifi Annabi Haruna, shekaran yankan mazaje aka haifi Annabi Musa. A shekaran aka haifi Annabi Musa. Aka kuma ɗauki Annabi Musa aka kai shi kusa da gidansa. Ko ba haka bane ba? Kasan cikin inda zan shiga a bana a tafsiri suratul Qasas sunan ne. Wani labarin bayani sai an kai can. Gila mun gano wannan da kyau. Aka kai shi, aka kuma tsinto shi, aka kawo shi gidan Fir'auna. Ka zo da shi gidan Fir'auna, ana so a kashe shi, sai ga kuma matan Fir'auna ta tebele shi. Sai ta ce qurrata ainin li walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Sanyin ido na ta sauke shi. Inda matan yau ne da sai an yanka Musa. Wallahi matan yau ne sai an yanka. Ita ina ruwanta? Ta ce asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Haka kuma aka kyale ta, aka kyale shi. Aka samu yar uwar Annabi Musa ta biyo baya, ana neman wa zai shayar, ta yi ishara mahaifiyar Annabi Musa. A kuma sake ɗaukan shi aka koma da shi wurin mahaifiyarsa. Don Allah in ba Allah ba wa zai wannan? A gaida Allah. Ta shiga shayar da shi kuma ana mene? Ana biyanta. In ba Allah ba wa zai wannan? In ka bar Allah ka gama lalacewa, ka gama. In dai ka saki Allah ba wanda zai baka kariya wallahi irin na Allah. Ya gama guje-gujen ka kalla, in ka kalli kissan kawai kasancewa duk wanda ya bar Allah ya gama lalacewa. Kuma dai shine silan yanzu muka karanta. Wa agaraqna ala fir'auna wa antum tanzuruna. Kuma Musan ya biyo. Jama'an gano wannan da kyau ko? Shi sa ka ji mala ya faɗa cewa garaqna ala fir'auna wa antum tanzurun, sai muka halakar da mutanen Fir'auna alhali kuna gani. Allah ya tsare mana imaninmu. Sai mu tsaya a waɗannan ayoyi. Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kan ta Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Ga shugaban malamai kuma yana nafila, kuma dai ba za a Ce nafila mu kasa jira raka ɗayan ba, ya gama mu ji menene, wani sako ne ya rungumo mana. Suna motsa imani, suna motsa tarbiyya. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ne, ya ba mu ikon guje mata. Na ce mana shugaban malamai ya zo, kuma na san dai ba za a rasa wani alkhairi ba da za a jefa mana, ko da ɗan mintocin da ake da shi. Shugaban malamai, bismillah. Dr. Blake, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.